Bismillahir Rahmanir Rahim. Bazla diyar Inna, kashi na 18. Kwana ɗaya kenan da Baza ta karɓa girki, amma ko inda take Haisam bai kalla ba. Ko da ta ce masa ga abinci ma, cewa ya ai ba da yunwa ta gansa ya shigo gidan ba. Washe gari kan ta ƙudiri niyan ko yaya ne Haisam sai ya saurare ta. Maganar Naila kuwa ta haɗa ta watsar da ita, don yanzu ba ta da wani sauran mutunci a gurinta. Wanka ta yi bayan ta yi sallan isha da dukkan nafilolinta, ta feshe jikinta da duk wani kamshi da ta san tana da shi a ɗakin. Na ranar har turarukan da inda ta sako mata wanda take ganin ba su da amfani sai da ta goga. Wasu fitsararren nightwears waɗanda bata taɓa tunanin za ta saka su ba saboda yadda suke showing da yawa. Perfume ɗin kai ta ɗauka ta bi ko ina na kanta da shi, ta goge, kana ta kulla part ɗinta ta nufi nasa. Knocking ta yi ta ji shiru, wani knocking ɗin ta ƙara, still ba amsa. Ta murɗa handle ɗin ta shiga. Bedroom ɗinsa ta nufa, ta ga wayan baya nan, alamun ruwa ta ji a bathroom ɗinsa. Without second ta buɗe knob ɗin, wanda ta ci sa'a kuwa a buɗe yake, kana ta shiga ciki. Cikin large glass shower yake, shower riƙe a hannunsa yana wanke kumfan da ke jikinsa. Da sauri ya jiyo jin alamun an shigo. Ganin Basira ya tsaye tana kallon sa da wani seductive look wanda ta san yana da effect a gurinsa. Kamar wani mutum mutumi haka ya koma, dan bai ma san lokacin da ya aje shower din ba ganin halittar da ke gabansa. Wani wawaye da bakinsa, in a sexy way ta fara cire sleeping dress din. Sai da ta yi undressing komai na jikinta, ta koma naked kamar yadda yake all night a wajen. A hankali yadda ba za ta ji ba ya ce, "God, what is this girl doing to me?" Ko da ƙarasuwanta, hannunta duka biyun ta ɗora kan bare chest ɗinsa. Idanunta ta saka cikin nasa don take mishi wani inviting hawaye wanda ya taru a idanunta. Hannunta ta saka ta riƙo wuyansa, still idanunta bai bar cikin nasa ba. Ƙarfin hali ya cike hannun jikinta ya juya mata baya ce, "What do you think you are doing? Ko baki san ina wanka bane ba? Get out." Kukan da ke bakin zuwa ta sa tare da hugging ɗinsa ta baya ta ce, "Ya Haisam, I'm sorry, don Allah ka yi haƙuri. I was stupid and being unreasonable da na ce maka zan zubar da cikin. Ban san me ya hau kaina ba. Dan Allah ka yi haƙuri, stop torturing me by ignoring me. Bana jin daɗi. Dan Allah ka yi haƙuri, I won't do it again, na maka alƙawari. And I will love and take care of this pregnancy kamar raina. I will cherish the baby saboda ina so. Ya Haisam, I won't hate duk wani abin da ya zo daga gare ka because I love you." Jin maganan ya kamar diran mikiya, at the same time kuma unexpectedly ji yake kamar a mafarki. Da sauri ya sa hannunsa ya juyo da ita gare sa ya ce, "Me kika ce? Like, did I hear you wrong?" Kaɗa masa kai ta fara, fuskanta cike da hawaye ta ce, "No, ya Haisam, I love you and I mean it. I love you with all my being. Allah is my witness." Kafin ta ƙara cewa wani abu ya claiming lips ɗinsa da nata. Hannunta ta saka a neck ɗinsa tare da ƙara jawo sa gare sa, devouring him. The kiss was passionate da ya ƙunshi abubuwa da dama. Miss need claim. Tongue ɗinsa ya yi thrusting cikin mouth ɗinta and gladly ta masa maraba tare da taking all his juicy saliva. Jikin bathroom wall ɗin ya kai ta inda yana jingina da bare back ɗinta ya haɗu da wall tiles ɗin. Da yasa sai da ta bada wani silent groan in between the kiss. Hannunsa yasa yana caressing duk inda zai kai a jikinta. Lokaci ɗaya kuma yana bata expensive kiss ɗinsa. Ba san lokacin da ta wrapping kafafunta a waist ɗinsa ba, making sure ta raba glute members ɗinsa da ya saka shi drooling. Kafin ta san me ke faruwa ta je grabbing ass ɗinta sosai da za ta yi balancing, yayin da ita kuma ta ƙara jawo wuyansa close, making sure not to break the kiss. Da haka ta ji bayanta ya taɓa lallausan gadonsa. Wani murmushi ya bata tare da saka bakinsa a wuyanta, hitting her sweet spot, ya ce, "I miss you so much, baby doll. I miss everything about you." Murmushi ta yi ta ce, "Ai na zata ka daina mun magana ai." Brushing hannunsa ya akan gashin ta ya ce, "Baki san kwanakin da na yi bana miki magana ba, ba ƙaramin wahala na ba ma kaina ba, but to be sincere, baby doll, you scared the hell out of me." Kafin ya sake wani magana ta tura sai ya faɗa gefenta. Questionable look ya bata dan ya ga ta hau kan ruwan cikinsa tana masa sending wani seductive look. Murmushi ya kasa makoshinsa ya ce, "It seems my baby doll is up to something and turning wild like a wild cat." Hannu ta sa saman hatchet ɗinsa tana wasa da shi ta ce, "Yeah, I'm gonna be a wild cat tonight. Yayin da kai kuma you be the lion that who will devour me. And ina son ka sani wannan night ɗin naka ne, amma ina so a yanzu ka bani na yi magic ɗin da kaina." Kafin ya ce wani abu ta saka tongue ɗinta ta ƙara capturing lips ɗinsa kamar da take missing komai a tattare da wannan lips nashi. Bayan mintuna 10 after the amazing sex, already sun tsarkake kansu sun kwanta, amma ba wanda ya yi barci cikin su. Ƙara jawo ta jikinsa ya same kamar wani zai ƙwace ta. Kissing ɗin kanta ya ce, "You always smell nice, wife. I love you." Murmushi ta cike da jin daɗi dan da ta ji ya ɗan ɗago fuskanta yadda za ta fuskance sa ya ce, "Wait, ina kika kai min bazlata?" Rufe idanunta ta ce, "Ya Sam, bana so." Dariya saka ya ce, "O, kunya kuma daga baya kenan, yarinya." Ƙara dago da chin ɗinta yayi ya ce, "The sex was amazing." Murmushi ta ce, "I won't mind more more in dai mijina ba zai ƙara irin wannan fushin da ni ba." Oh, ya ce, "Ki ce sex bribe za a ringa bani na ringa fushi ina sane."
Mirginawa kanta ya ce, "I won't mind another round." Tura sai ta ce, "Naki, naki, you don't have to prove that you are a lion. Na riga na san cewa you are a lion. Ba sai ka yi min proving ba. Ka manta I'm not your only wife." Dan shiru ya dan har ga Allah a wannan moment din ya manta yana da Naila for sure, dan soyayyen Bazla zai iya cewa da shi ya zo duniya. "Gobe mu je mu ji how many months," ya tambaye ta. Ya kina ganin hakan yayi daidai? Eh, ta ce mishi, ba damuwa, ni ma ina son in san how many months muke da shi yanzu. Washe gari tunda ya tashi da asuba ta gudu ɗakin ta, dan yau da wuri za su asibitin gas tana da lecture. Da shirin makaranta ta fito don daga nan kawai ta wuce. A hanya Haisam suka tar a hanya suka tarar a hanyar su ta ga Haisam ya sako all dressed in his beautiful navy uniform. Wani murmushi ya bata ya ce, "Good morning, wife. Amma yasa kika gudu kafin na dawo daga sallah? I wanted having another round da asuba ɗin nan and I was all hard for you." Kuma tunda ta ji sun yi wani ja blushing kai ya Haisam, da saurinta ta wuce gabansa, shi kuma ya biyo bayan ta yana mata dariya. Hajiya Naila suka gani zaune kan dining table, ta cika ta yi fam. Dan jiya saboda little kararsu da ta ji bata samu ta yi bacci sosai ba saboda samun kanta da ta yi cikin wani irin yanayi. Ji take a lokacin kamar ta sa ma gidan wuta su mutu baki ɗaya. Ita da take murnar sun yi faɗa, sai ga su all lovey dovey. Ja mata ciye ta zauna kafin ya ƙara sagun Naila ya pecking ɗinta a kuma ta ce, "Good morning, babe." Murmushi ta yi a daƙile ta ce, "Good morning." Yana lura da cewa Bazla bata gaida Naila ba, wanda ya san ba abu ba ne da take jin tana yin shi, kuma ta san cewa ba abu ba ne da yake so. Duk rashin jituwarsu kuwa, idan ta taso da safe za ta ce mata good morning. Masar da abin yayi gar na yau daban ne, don ko inda Naila take bata kalla ba. Ganin ba ta da niyan zuba ma kanta komai yasa ya ce, "Baby doll, abinci fa? Na ga kin zauna kawai, what's wrong?" Dan kallon ta ce, "Bani da appetite din ci." Do tana jin yunwa, amma ba ta tunanin za ta iya cin abinci da Naila ta girka bayan abin da ya faru tsakanin su. Ya san ƙarya take, kawai ba za ta ci ba ne ba. Bayan abin da ya faru jiya, ai dole ne ta nemi abinci. Kallanta yadda ya kula da cewa abincin ne ba za ta bi, ya ce, "To me zaki ci?" Ganin ya nema mata way out yasa da sauri ta ce, "Hard drop mini chicken salad sandwich da breakfast lasagna da fish taco sai berry smoothie, amma na Shifu." "Wow," ya furta tare da ajiye spoon ɗinsa ya ce, "Duk ina zaki kai su, baby?" Nuna cikinta ta ce, "Ni da unborn baby ɗinmu mana." Dariya ta yi mai cike da annashuwa ya ce, "Okay, yanzu kuwa za mu nufa Shifu." Miƙewa ta tare da taimaka mata. Da sauri na ta sha gabansa ta ce, "To Haisam, ina tunanin ko ka mantawa ke da kai yau ne." Kallon cikin idanunta ya ga fitina fal. Rike ta yi tare da placing lips ɗinsa kan forehead ɗinta ya ce, "I will make it up for you, babe. Ki mata uzuri, kin san ba ita kaɗai ba ne ba." Ƙara pecking ɗinta ya ce, "Take care of yourself for me, sai na dawo." Da haka ya fice ya barta. Kwafa ta ce, "Ku gama iskancin ku, da Naila kuke magana." Bayan sun je sun yi take away ya sa dole sai da ta ci abinci gabansa kafin ya ɗauka hanyar asibitin. Dan kallon titin ya ga ta nutsu tana kallon titi. "Me yasa baki gaida Naila ba yau?" Muryar Haisam ta ji ya doke ta, ya fito da ita kuma daga duniyar da tunanin da ta nufa. Na ɓata rai ta idan sunan Naila ma da ya sako ya kusa saka ta ta yi amai. "Ba komai," ta ce a taƙaice. Kallanta ya dan ya mayar da kallonsa kan titi ya ce, "Da komai, I can sense it." Kallanta ta mayar gare ta ce, "Kawai ni ya ce bana jin gaishe ta ne. And ya Haisam, kar ka ce I'm jealous dan muna sharing miji ne. No, she's just not what you think she is. So ka kula. Ni ba za ka ji komai guna ba, bare ma a ce ina son haɗa ta da mijinta ne. All I know, in kare na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗu." Shiru yana juya magana ba tare da ya sake cewa komai ba. Haka suka je asibitin dan a shaida musu inda aka shaida musu watan cikin biyu bayan scanning, sannan ya ce bari ya wuce ya kai ta makaranta. Da haka suka bar asibitin yana ta tunanin magana da ta faɗa mishi dangane da Naila. Kwanaki na tafiya da sauri, haka nan al'amuran gidan Haisam ba abin da ya sauya. Soyayya babu wadda baya nuna ma Bazla, kamar zai maida ta cikin sa. Motsinta ɗaya sai ya tambaye ta, "Menene, me kike so?" ko da kuwa gaban Naila ne, wanda hakan ba ƙaramin ciwo yake ciwo Naila tuwo yake a ƙwarya ba. In ta yi magana zai ce bata ga ita ba wani cikakken lafiya gare ta ba, ba irin kulawa da Haisam baya ba ma Naila saboda gudun fitina, amma ita ina, ba wannan take so ba. Burinta kawai ta shiga tsakaninsa da Bazla, sannan kuma ta lalata cikin da ke jikinta. Tun abin da ya shiga tsakaninta da Bazla bata buɗe baki ta ce ƙala ba, haka zalika Haisam. Tun ranar da ya tambaye ta take faɗa mai, bai ƙara ce mata komai ba. Tsakaninta da Naila kuwa ba wani mutunci, don ko gaisuwa baya shiga tsakaninsu. A gajiyar ta shiga gidan saboda test ɗin da suka zauna yi a school, sai zolayanta Maryama ke yi, "Maman yan biyu, ko dai sai na goya ki ne?" Dariyan gajiya ta ce, "Ke yanzu ina zaki iya wani goya mai ciki da ya je wata 3? Na fara nauyi wasa wasa in faɗa miki. Yau gaɓoɓi na kaman ana sara ni. Ina komawa gida yau bacci ba kan ba kama kafan yaro." Dadan abin ma ya Haisan baya nan, shi da gida sai can dare. Suna ɗan hirarsu don already driver ɗin Maryama ya zo, amma ta dakatar da shi don ta fi so Bazla ta fara tafiya.
Ba ta so ta bar ta a nan ɗin ita kaɗai. Ana haka kuwa sai ga direban gidan Haisam nan ya zo. Sallama suka yi, kana kowa ya kama gabansa. Shiru ta ji gidan, bata ji alamar Naila ba, an ba wani damuwa ta yi ba, don haka ta wuce ɗakinta. As usual, tumbler ta nufa kan dining tare da ɗiban ruwa bayan ta ajiye abin da za ta ajiye a cikin ɗakinta. Da wani irin kishi take ji, sai da ta yi cup biyu kafin ta bar gurin. A staircase ta ga Naila, wadda tana karasowa ta yi saurin shigewa ɗaki. Dan taɓa baki ta yi tare da furta "Weird." Tana gama rage kayan jikinta ta ji komai yana mata spinning. Dafa kanta ta yi, jin ya mata wani irin nauyi kamar ba a jikinta ba. Kafin ka ce menene ta fada a ƙasa. Da sauri Naila ta shigo ɗakin tare da yi ma Sale alamu ta shigo, komai is set. Kayanta ta cire tare da kwanciya don ta kalla Sale da ta shagala da kallon Basla ta ce, "Babe, me kike jira? Undress her. Haisam is on his way. He called me, sai ya zo ya ritsa ki ne." Dan ajiyan zuciya ta ce, "Babe, ba za ki gane ba, yarinyar nan sosai take tafiya da hankali na. How I wish." Tsaki na ta ce, "If you won't help, fuck up. Kisan drug ɗin nan baya wani lasting, za ta iya tashi ko yaushe. And I want her eyes to open idan Haisam ya shigo. Aikin ki kawai ki tuɓe min ita ki ɗora ta kaina dan ki ajiye Cytotec ɗin nan cikin side drawer ɗinta. Kin ga mun kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya." Wata cewa Sale ta ce, "Ke fa shegiya ce, honey." Karan mota Haitham suka ji, da sauri Sale ta saka Cytotec ɗin kan drawer. Kayan jikinta Sale ta cire mata, tana ta santin surarta. A saman Naila ta ɗora ta like in a very intimate position da ba wanda zai shigo ya ce babu abin da ke faruwa. Da sauri ta fita a ɗakin ta nufa part ɗin Naila tana sauraron result. Gudun kar ma ya fahimci wani abu, bata zo da driver ba. Naila ta je ta ɗauko ta. Parking car ɗinsa ya ɗauko pack ɗin chocolate coconut cookies ɗin da ta dinga tuna masa akan ya kawo mata. Ɗauko pack ɗin ya tare da yin wani murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Cikin main gidan ya shiga da sallamansa. Jin shiru ya yi tunanin duk suna ɗaki ne. Kan tumbler ɗin idonsa ya kai. Ƙarasowa ya domin ya sha ruwan don he was extremely exhausted and he's sure water will do. Yana da gurin ya ga ruwan yayi somehow neat, sai da ya karanci ruwan sosai sai kuma ya fara mamakin wane zai ajiye wannan dirty water ɗin a gurin. Ɗan taɓa baki idan ya san definitely Hajiya Naila ce, ƙazanta ai sai ita. Fridge ya nufa don ɗauko bottle water. Kamar a mafarki ya jiyo ihun Naila. Rufe fridge ɗin yayi tare da nufan staircase, ihun nata ya ji ya ƙara ƙaruwa da abin da ya ƙara basa ƙarfin gwiwan zuwa. Da mamaki shine da ya ji ihun daga part ɗin Basla. Da saurinsa ya ƙara sadan shi a tunaninsa ma faɗa suke. Yana zuwa ya banka da ƙofan bedroom ɗin nata da ƙarfi. Abin da ya gani ne ya masifan dakkan masa kai. Da wani mutuwan tsayayye gurin yana so ya gaskata abin da idanunsa suka gane masa. Matansa guda biyu all naked akan matrimonial bed ɗinsa doing what he can't see. Da sauri na ta hankaɗe Basla gefe tare da komawa bayansa da gudu tana kuka. Rike ta ya gam yana kallon gadon. Still kwance Basla take, bata yi wani motsi ba, and he damn wants her to wake up and state the details. Lokaci da idanunsa suka kada suka yi ja. Kallon American Naila da ta ɗauko riganta tana kiciniyar sakawa, idanunta har sun sauya kala saboda kukan munafurci. "Menene yake faruwa?" ya tambaya. Kuka ta ƙara saka ta ce, "Honey, dama haka Basla take, dama an sha faɗa min abin da take a school kenan lokacin suna NTIC. Ban yarda ba, amma yarinyar nan wani za ta yi raping." Da kuka ta ƙarasa maganan, wata tsawa ya daka mata ya ce, "Naila, cut the crap and fucking tell me what was actually happened and why the hell is she unconscious?" Kamar a mafarki haka Bazza ta ji ihun Haisam. Bude idanunta da ta yi tana mai son ta gaskata mafarki ne ko gaske, don wani irin mugun kai mugun ciwo kan nata yake yi. Jin alamun babu kaya a jikinta ya saka ta saurin miƙewa zaune ta buɗe idanunta tarwan. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta furta da sauri ta ja duvet ɗin tare da rufe jikinta tana bin su ɗaya bayan ɗaya da kallo. Haka zalika su ma ɗin kallonta suke. Gano Naila ta yi bayan Haisam all messed up yayin da tana mata wani irin kallon kamar ta ga dodo. Idanunta sun sauya kala saboda ta yi kuka. Rika kanta ta saki wani sound don yadda ya sara mata. Da ƙyar ta iya furta, "Menene yake faruwa and why am I naked?" Wani kuka Naila ta sa ta ce, "Honey, ka ji ko? Your lovely wife and sister almost took advantage of me. Honey, menene laifina dan na mata gyara? Dama an sha faɗa min ta yi nisa cikin harkar nan a boarding, amma ban yarda ba. So jiya aka kawo min labarin da na kasa ɗaukewa, wai tana neman girls a university. For God's sake, tana da evil husband a gida. Menene sai ta yi engaging kanta da lesbianism? Abin da zai ruining ɗinta, ya ruining rayuwanta, ya ruining mata reputation, ya ruining naka kuma. Na zo ne don na yi mata faɗa. Sai na tarar da ita da magani Cytotec a hannunta. I was shocked. Shine fa da na zo kwacewa ta kusa samun nasara a kaina because she thought idan ta yi having sex da ni zan yi shiru ban faɗa maka ba. She thought I do girls too. She thought she can seduce me because ta ce min abin da take maka kenan. Luckily I hit her hard da ta sume. Find me justice, honey. Ta kusa kesa min haddi."
Wani kuka ta ƙara tamfatsewa da shi. Jiya gaba ɗaya komai na kansa ya ɗauke. Idanunsa ya sauka kan bedside drawer ɗin, aikuwa sai ga maganin da take faɗa a kai. Da sauri ya ƙarasa tare da ɗauka. Lokaci ɗaya kuma ya juya da kallon sa gun Bazza da ta mutu a zaune, don ji ta yi kamar fim ake acting, tana jira director ya ce mata cut. Jefa mata maganin yayi. Kallon ta mayar kan maganin, don ita bata taɓa ma sanin menene ba. Cikin riƙe maganin ta yi tana mai duba details ɗin. Da sauri ta yadda kwalin tana kallon sa, don kuma ta saka wani dariya. Dariya ta yi ba tare da ta gaggauta ba. Nuna maganin ta idan cikin dariyan wanda za a fi kiranta da ta bakin ciki ta ce, "Do you have the idea of ban ma san maganin menene wannan ba sai da na karanta?" Dariyar ta ci gaba da yi ta ce, "Abortion medicine. You are not a fool, ya Haisam, I know, right? And if I was a lesbian ma, zaka sani because you know me best." Tsagaita dariyar ta yi kafin ta kalli Naila ta ce, "A lesbian, ni kike ce ma lesbian? Like I almost raped you. Ke ta yaya mai hankali zai ɗauka zancen ki? How could a human lack even if it is a slight of shame? Naila, har kina da bakin ce min lesbian? How could a dirty stupid lesbian like you have the guts to accuse a soul who has your old damn secret on hands? Dama you are this dummy ban sani ba. Bayan shaye-shaye da bin mata a share setting of kin iya, like you even drug me on that damn water da ke cikin tumbler. Secret na nawa naki nake boyewa? Are you even human? Zan kashe dan ciki na kike nufi? Kina bakin ciki ne saboda ke juya ne ko kuma menene?" Bata iya karasa magananta ba ta ji saukan wani wawan mari a fuskanta wanda ya zo daga gun Haisam. Jiwa ta da mamaki tana kallon sa. Sai a lokacin ne wani hawaye ya bayyana a fuskanta. Ɗaya bayan ɗaya haka ya ringa sauka. Nuna ta ya shiga yayi da ya tsaya ya fara magana a karye. "Wato sai da kika ƙoƙarin zubar min da ciki ko? I trusted and love you with all my being. How could you do this to me? Mai na miki baki tsaya nan ba sai da kika nemi matata da shedancin ki? Ke mutum ce ma kuwa?" Wannan da ke shirin zubo masa ya share ya ce, "Na yi da na sani, na yi da na sanin komai. Bazla, how could you? Ashe abin da kike ta yi a school kenan, shi yasa kike takura ta akan sai na maida ki hostel?" Da bakan sai tare da mayar da hawayen da ke shirin zubo masa ya ce, "You fucking dare me and you see my wrath. Kina tunanin ko I can't do without you ko menene? To hell with you, ki shirya duk wani abin amfanin ki, gida zan kai ki gobe." Jiya ya kamo hannun da cike da kulawa ya ce, "Mu je na taimaka miki." Haka suka fita a ɗakin. Wani kuka Bazla ta fashe da shi don bata taɓa tunanin cewa Haisam zai yarda da wannan kasafin da aka mata ba. In za a mata adalci, ta yaya za ta iya fin ƙarfin Naila? Hannunta ta saka ta rufe bakinta saboda kukan da ya zo mata mai ƙarfi. Bata taɓa tunanin akwai ranar da Haisam zai juya mata baya haka ba, har ya mata zaƙin wulaƙanci irin na yau ba. Ya ma yarda da cewa ta yi abin da matarsa ta faɗa. Dama duk sanda yake mata yana faɗa mata yana cewa yana mata duk na ƙarya ne. Da ƙyar ta iya miƙewa ta sirrita jikinta tare da haɗa komai nata don ta ƙudiri niyyar zamanta da Haisam ya ƙare. Da ƙyar ya lallashi Naila ta yi shiru. Pain reliever ya bata inda ta nema ya tafi za ta ɗan yi bacci. Tana kurasa ne gudun kar ya fahimci akwai wani bayan sa a ɗakin. Dan Sale tana cikin bathroom ɗinta. Bata bar dukkan wani trace da zai saka ya gane tana gidan ba. Dama abinka da aka yi already planning akan shi. Sai da suka tabbata ya tafi sannan Naila ta saka ma ɗakin key. Da gudu Sale ta fito suka fara murna. Capturing lips ɗinta ta yi da nata suna exchanging disgusting kiss. Bulin Naila ta ce, "Babe, you have me duka yau. I'm all yours. Destroy my body and do whatever you feel like with it. But make sure you maintain the months we end alone." Gwada ya sa mai koma ɗakin sa, wani kuka ya saka tare da fasa duk wani abu da ya san na fashewa ne, yana mai furta, "Me ya faru? Me yasa? Me yasa na kasa kare ki daga sharrin su? Me yasa baki faɗa min komai ba tun farko? Me yasa? How much hurt are you right now, Bazla? I have to pretend na yadda dan na kare ki da babyn mu. I have to insult and call you name to make it real just to protect you." Kukansa ya sha yana stating dalilansa saboda yau abin da aka tura masa ba ƙaramin ɗaure masa kai yayi ba da ɓacin rai. Sanin cewa Naila game kawai take yi da shi. Sex clip ɗinta da Musin aka tura masa. Although ya daɗe yana zargin ta, amma bai da shaida ko hujja, saboda bai taɓa ganin ta ido da ido ba. Ya daɗe yana zargin she's integral saboda yadda take ture sa duk lokacin da ya kawo mata sex, wanda ba haka take ba. Sai incident ɗin ya kuma ya ƙara tabbatar masa. Ya daɗe yana wasuwasi akan tsakaninta da Sali saboda an sha ja masa kunne kan ya raba su saboda ga halayyarsa. Amma da ya mata magana za ta ce masa hassada ne, wanda ba a son a zauna lafiya, ba a son kuma ta zauna lafiya da mijinta. A haka yake barin zancen saboda ba shi da hujja, sannan kuma bai taɓa kama su ba. Ya san cewa akwai wani abu da ya faru tsakaninta da Bazla tunda ya ga ta daina bata duk wani respect ɗin da take bata. Ya san akwai abu a ƙasa tunda ya tambaya Bazla take faɗa masa, ya ƙudiri bincike da kansa, an dan haka yake so Bazla ta yi nisa da su dan ya samu ya kamo bakin zaren. Tunanowa da idanunta ya ringa yi da yadda yake ɗauke da baƙin ciki, hurt, hate, lost, betrayed and confused.
A lokacin ji yake kamar yayi hugging ɗinta ya faɗa mata komai zai daidaita. Abu ya hitting ɗinsa, ruwan da ya gani a tumbler ya tuna, da sauri ya koma ya ɗaukar ruwan. So sai ya gama bincikensa da taimakon Dr. Hashim da ya kira a waya, ya gane cewa an yi spiking ruwan ne. To masu sauraro, nan za mu kana kasance da ni a kashi na gaba, sai mun sake haɗuwa, mu kwana lafiya.